المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم أسبر 2 ga watan Rajab shekara ta 1436 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2016 miladiya. Kitabul Fara'id, babu mirasul jaddi ma'al abbi wal ikhwa. قال الإمام البخاري رحمه الله: وقال أبو بكر وابن عباس وابن الزبير: الجد أب. وقرأ ابن عباس: يا بني آدم واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ولم يذكر أن أحدا خالف أبا بكر في زمانه، وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم متوافرون. وقال ابن عباس: يرثني ابن ابني دون إخوتي، ولا أرث أنا ابن ابني. ويذكر عن عمر وعلي وابن مسعود وزيد أقاويل مختلفة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka wannan al'umman Allah ya ba al'umman manzan Allah malamai. A gode ma Allah da talibin ilimi wanda yake karatu zai gane irin al'umman malamai da Allah ya ba wannan al'umma manzan Allah sallallahu alaihi suka kiyaye hadisan shugaban talikai sira da aminci tabbata a gare shi. Buhari gado ne abubuwan da yake kawowa a nan, shi sa magabata masu fiki tacewa a cikin aji suke tace fikin. Mutum ya mai da hankali zai gane ilimin da a nan wasu cikin littattafan fiki baka da su. A nan ina magana ne gado, shin kakai na nan, ubai na nan, kakai na nan, shin ya za a yi uba zai kadde kaka? Misali yaro ya mutu yana da uba yana da kaka kuma ya bar arziki, shin uban zai hana kakan cin gado? In uban zai hana kakan ci gado, me dalili? Ba ya abu da ka, tunda uba shine uba, amma shi kuma yana da uba, to shan kawo an tace kuma uba baya nan, jika ne ya mutu, uba kuma uba ya mutu kafin jika, to shi dan ya mutu, ya kaka, jika ya mutu, ya bari yan wansa yana da dukiya, bashi da da, bashi da mata, bashi da kowa, ya bashi da da misali. To an bayan bari yan wansa ko li abai ko shakikai, wanda uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, shin za su ci gado da kaka? Dole gobe a fito da, gobe zan fita da allo, saboda abun ba da ka za a yi ba, saboda ana cikin sananin ko yana kallo kama an fito cikin kabarin nan. To shi aji mangana ana abin da yake so, babu mirasul jadd, gadon kaka mal abu, in dai baba yana nan shin za su yi tare? Ko mirasul jaddi wa ikhwa, uba baya nan kaka zai iya cin gado da yan wan mamacin? Wannan shine tambaya. She ma shiru zai koro maka karatu Kai ka yi hukunci. Magabata haka suke. Da mu a nan mutum ya riga ya fahimci abu sai ringa cin gyaran malamai ba tare da ya bincika ba. Kagan Buhari zai iya kawo ra'ayinsa, to shi doko karatu daga can. To ya ce da mangana dai an ce kada an aka da ijma ala anna jad la yarsu ma ujud ab. Ijma ne ce wanda babai na nan kaka baya cin gado. Na fatan gane, mutum ya haifi dansa, to shi zai ci gado dansa, ko da ubansa zai ci gadonsa, to uban ijira ci gado dansa, kowane uba da dansa. Ba yadda za kakai sallaka zai ci gado jikansa. Shi na da haƙƙi akan dansa, dansa ya je ci gadon da 'ya'yansa, amma shi kuma ya mutu kaka zai ci gadonsa. An ci abi shi haka. Sai malamai sun ce jima'i na malamai. Shi cokar Abubakar, na fatan gane, babban malami ne, yadda aka doko maganarsa ake so a faɗa mana, na fatan gane. Abubakar wa Ibn Abbas wa Ibn Zubairu jaddu al'ab. Na fatan gane. Amma wanda ya kawo na Abubakar sirara haka, ashe she na Bakar ne yake cewa kurubta radiyallahu anhu yake cewa she na Bakar da she na Abbas da Ibn Zubair suna gan ajaddu ab. Na fatan gane me suke so su ce, ma'ana duk abin da uba zai yi in baya nan kaka zai mayar gurbinsa. Shine saƙon. Misali mutum ya mutu ya bari kaka wanda ya haifi uba, ba kaka wanda ya haifi mahaifiya ba, wannan zan zo kansa. Kakan fuska uba muke mangana, akwai kakan fuska mahaifiya, zan zo kansa. Kakan fuska uba, in uban baya nan, to wannan kakan ina mayar gurbin uwa ne, uba ne. To amma kakan mace, ma'anan wanda ta haifi uwa da wanda ta haifi uba, klasinsu ɗaya ne. Ita kakan da ta haifi uwa ba ta faɗuwa, ma damu uwan ba ta nan. Janibin uwa mace ita tana nan, inda mutum ya mutu ya bai bar mahaifiyanta ba, amma ya bar kakanta, to wannan kakan ba yadda za a zuba da ita, za a iya zuba da ita ba. Karshi na zuwa. In kuna batu janibin rahama, ba abin da addini ya bari. Wannan da'awan Turai da iskanci da ake da'awa mara ma'ana, sun san me haƙƙi dan adam ma wanda ya dace da son zuciyarsu su yi. Da shekaran jiya kuna ji ambasada na Amerika da wanda yake Iraq iki fada inda aka shiga ƙasar Iraq da abun ya ɓaci, abun ya lalace yanzu, shi ki fada kulle wanda da Iran aka kulla aka yake Iraq. Kuna ji mangana ba yanzu Iraq ta rikice ba, an samu nan Boko Haram a ciki, an samu cincinu Iraq. To Amerika suna son zaman lafiya. Ina na aka samu yan Boko Haram irin mahaukatan yaran da ake kira Daesh, gari ya rikice. To shi ne ake bincike me kasan Iraq ya race aka yaƙin Saddam ne. To ya aka yake Saddam? Ashe Amerika da Iran suka kulla. Wani malikin da kuke jin shi da ya sauka, ashe da Nura Malikin nan Iran ta bayar don mata aiki a kashe Ahlus suna wurin. Ka san shi mutanen Turai kamar yarinya ne, in ka yi fyaɗe da ita an za tambaya fada za ta yi. To haka kasan Turai yake, in sun yi barna lokaci ya wuce za su ba da labari. Ba abin da ya dame su, su ba kamar murmuna an ga ɓoye ɓoye ba. Turan ya yi sharri, to ba da lokacin ba za su fada ba, amma zai zama tarihi za su fada, ko yana ciki zai fada. To sun fada cewa ga yadda aka kulla, ga yadda shi a Tehran suka kulla da Amerika a tabbatar a kau da Saddam kuma kawo nasu, shine gari ya ɓaci. Irin sa suke so su yi Siriya ba su samu nasara ba, su kwaci wannan wurin su ta kashe ahli sunna, su mallake wurin. Ce mangana ce To yanzu abu ya kure Amerika, me za ta yi? Amerika tana son zama lafiya, kuma tana so wannan mahaukatan Boko Haram Da'ish nan a gama da su. Kuma ga sharrin 'yan Shi'a wanda sun fito daga Iran, sun hada da Iraq, duk wurin da Fallujan kana ga yadda suke yanka musulmi ahli sunna.
Allah Yaman da
A na Yaman ai nasu shiri suka yi. Yaman kuma wani sabon mangana ne daban. Ba za ka gan dan Shi'a ya fito yana da'awa da mutum wanda bai musulunta ba, ko ya fito kamar ko ka gange ma tabligh za su shiga America, Birtaniya, su ce ko iraka bi wazi. Wannan aikin su ne ya gurgudun kinan. Amma duk kullun Shi'a a cikin musulmi zai dawo ya tar da fitina. Sha jininsa ya farraka musulmi, ya tsine masu habai, kuma ya ce wai za a haɗa kai. Duba mutanen da sun ce an tsine ma Amerika, zai haɗa da Amerika ta yi wannan bala'i. Ba munafikai mutanen da suke da hobasin niyya da kuma suna da mummunan niyya, kuma ga su da jahilci. Ga abin da aka gyawa mana. Ya ce Shena Bakar da Ibn Abbas da Ibn Zubair sun ce kaka ina mar gurbin uba ne, ma dama uba baya nan. Kuna gane wannan karatun? Shi na abin da yake so ya ce da kai a nan. Wannan kalma suna gaya maka ne cewa yanda yan wanka, misali mutum ya mutu ya zama bakarara, ya bar dukiya amma bashi da 'ya'ya. Kaga uba zai gada, uba zai gada, shakikinsa ba za su zo ba. Ku fahimci wannan zancen. Mutum da ake kira Hassan ya mutu ya bari miliyan 100, amma ya bari yan wansa na cikinsu ɗaya, ya bar uwansa, ya bar matansa, ya bar ubansa. To kaga shi ba shi da 'ya'ya, ba shi da jikoki. To uwa za ta ci gado. Akwai 'yan wansa shakikai wanda uwa ɗaya uba ɗaya. Da Allah kuna gane karatun kuwa? Mutum sunansa Hassan, ina da dukiya na fita hankali, amma bai bari 'ya'ya, bai bari jikoki ba. Ya bar magada mutum uku, 'yan wansa wanda cikinsu ɗaya, ko kuwa uba ɗaya ko uwa ɗaya. Ya bar uba, ya bar matarsa da mahaifiyansa.
Na'am.
Na ba kun gane wannan gado?
Ya an gane.
To yanzu tun da uba yana nan, shi a ciro yan wan baki ɗaya kowane iri wanda cikinsu ɗaya shakikai ba za su ci gado ba. Don uba yana nan, shakiki wanda cikinsu ɗaya ba za su yi kawai ba. Eh, to ka ce kai, eh, uba shi ne yake da shakikai, ai in me ya hada su? Kowane yaro yana jingina zuwa uba ne, ba yana jingina zuwa dan uwansa ba. Dai uba ne kawo su duka, me ya hada su? Eh, shi ne jiwo. Wannan to sai ne ya hada sa, amma duk kowane ɗaya mufradi ne yake da alaka da rakta uba fiye da dan uwansa. To sha ciro, a ciro menene? Yan wan. Uba yana hana yan wa duka, shakikai da li'abai da li'ummai. To a nan sha ba uwa nasa, a ba matan nasu, shi uba ya zama mai asaba ya doki sauran. To shin jika ya mutu ya bar dukiya, uba ya mutu, kaka zai iya mayar gurbin uba ya kori yanwa? To wannan shi ne. Kuna gane wannan? Shi na Bakar da Ibn Abbas, kuna gane karatun? Da Ibn Zubair sun ce jaddu ab, fawan da Allah ya ba uba, shi kaka ma zai iya mar gurbi.
Na'am.
Ya ce yanda kaka baba yake hana yanwa kowane nau'insu, kaka ma zai imar da ihana yanwa kowane irin nau'insu.
Na'am.
Kuna gane? Tunda karatu zai zo, akwai wanda suna gan cewa uba ne zai hana yanwa, amma kaka su yi musharaka.
Akwai wannan ƙauli.
Karatu yana zuwa nan za ku gane kenan. Kuna gane karatun? Amma fatawan Shena Bakar da fatawa Ibn Abbas da Ibn Zubair sun ce mutum ya mutu ya bari yan wansa, ya bari matansa, ya bari mahaifiyansa da kaka. To yanda uba yake koran yanwa, kaka izo ya kori yanwa, shi mamacin ya bari matansa ta ci gado, ya bar uwansa ta ci gado, saura kakai kwasha a manta da yanwa.
Na'am.
Don kaka ya fi kusa da yan wan fiye da shakikan. Kuna gane karatun? Ana duba asali ne, yaron asalin waye ne? Shi wancan sun hadu waje uwa ne, wajen mahaifa suka sauka, amma asalin direct jinin waye? To wannan shine magana. To amma yanzu yara za su iya hada kai su da kyau uban, ba san ba abin da ya hada su akwai wannan. Jiya wani ke gaya mu kira ka ƙwace uban shekaran jiya da dare ana jin uban yana ihu, wani yaro yana shan ƙwaya nan Kano, ya da kyau uban ya farfasa masa kai. To an ci sa mutane suna da hankali, shi suka dore shi a ice, sun koya masa hankali. Sun koya masa hankali. Suna fake da kwayan ne, ba kwayan ba ne, rashin tarbiyya ne. Ba kwayan ba ne, ba rashin tarbiyya ne. Yanzu yaro baya gan kima babansa ma, baranta na wani abin nan. Ka da ke babanka. Ko lokacin ka gan babanka lokaci na cici, in ya mutu kana kallonsa shi ka zuba da awaye. Kowaye kai, in dai dan halan ne ba dan zina ba kai. Le sauke. Ike cewa to shine an ruwaito asar waje Ibn Abbas wanda zai kafa dalili. Su sahabai ba su abu da ka wali. Ibn Abbas ke cewa kara Ibn Abbas ya ce abin da ya sa na ce kakai na mayar gurbin uba, ana jinjina kowane yaro har ila yau zuwa Nabi Adam. Kowane mutum an tashi ba na Hawa ake jinjina ba, Annabi Adam ake jinjina. Ka gani fahimta? Saboda shine uba. Ya ce yanzu duk an tashi ya bani Adam ba, ya bani Hawa ba. Saboda wajen janibin uba shi yake ce kara ya bani Adam. Ya ce ashe uba kakanmu na annabi Adam, amma na jinjina mu zuwa gare shi. Shi yake cewa wajen Annabi Ibrahim kuma wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ya ce duk annabawan nan sun tashi jikokinsu suna kira kakanninsu uba. Na fata gane. Annabi Ishaq na annabi Yaqub suna kira Annabi Ibrahim a can ba uba. Wattaba'tu nabi millata dini aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Wani annabi ne fara wannan? Wani annabi ne ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub? Wani annabi ne?
Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf. To ina faɗa wannan ya madda kakanninsa uba. To don mene uba ba zai mayar gurbin don me kaka ba zai mayar gurbin uba ba? Tunda nusus na zuwa haka. Shine fiki na Ibn Abbas. Kuna gane wannan? Walam yuzkar anna ahada khalafa Ababakar fi zamani. Yace kuma kana son zaman lafiya lokacin mulki shi na Bakar, in dai kaka mutum ya mutu ya bar kakansa da yan wansa da matansa, in ba shi da da, to ana shi na Bakar yana hana yan wa in madda kaka gurbi uba. Ya ce kuma abin da shi na Bakar ya hake na ya bar duniya. Ya ce walam yuzkar, ba ambaci anna ahada ɗaya daga cikin sahabai khalafa Ababakar fi zamanihi, ina madda kaka ci gadon fuskan imar gurbin uba. Jama'a kuna gane karatun kuwa? A'a, ba na nan kar mu zo mu ce abin nan. Abin da muke nufi, mutum ya mutu, mun ce ya bar babansa, ya bar matansa, ya bar mahaifiyansa, amma ba shi da 'ya'yan maza, ba shi da jikokin maza, ba shi da 'ya'yan mata. Baka ya bari dukiya mai yawa, ya bari 'yan wansa, ima cikin su ɗaya, ko ciki ɗaya ba uba ɗaya ba, ko ciki da uba ɗaya. To uba yana hana 'yan wa ci gado. To shi na Bakar da Ibn Abbas da sauran sahabai suna gan cewa yadda uba yake hana 'yan wa su ci gado, kaka ma shi ma in ya saura da 'yan wa hana 'yan wa cin gado. Jama'a kuna gane karatun kuwa? To shine yake cewa walam yuzkar anna ahadan khalafa Abubakar fi zamanihi wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam mutawaffiruna, suna nan lokacin shi yana Bakar, sahabbai suna nan barjik, ba wanda ya saba shi yana Bakar. Shi aka mai da shi jima'i ne. Ma'anan an yadda cewa uba baya nan, Kaka yana nan ikore yan wa cin gado. Na fata an gane wannan karatun. Wakala Ibn Abbas, shi Ibn Abbas ya kawo wani ka'ida kuma ban da nasi. Yarisni ibni ibni duna ihwati. Ya ce ya za yi ina da ɗa na jika na mutu zai gaje ni, lokacin kuma ina da yan wa shakikai ba za su gaje ni ba. Kuna gane misalin? Ina da yan wa shakikai cikin mu ɗaya, amma na mutu na da ‘ya'ya na jikoki maza za su gaje ni ba tare da yan na sun shiga ba. Don me ba za a mai da shi sama ba?
Upside down.
Kuna gane karatun misalin? Ka ba ku gane karatun ba. Ba ku gane ba ko? Mutum ya mutu bai bari ‘ya'yansa ba, amma ya bari jikokinsa na maza. Ibini ibini kenan. Dan ka haifi danka namiji ya haifi ‘ya'yan maza, she ‘ya'yanka maza sun mutu suka bari jikoki maza. Kai da ka mutu yara kaka ne? Kaka ne. Misali mutum ana kira Ado, sai don a gane zancen. To she ina da dukiya na fita hankali, shi ya bar duniya, amma ‘ya'yansa na maza sun mutu kafin shi. Amma ‘ya'yansa na maza suna da ‘ya'yan maza, kuma ina da jikokin maza. Yawa jikokin kenan. Me ake kira? Kalma ɗaya ne jika, fiye da wannan ya zamu ce. To kuma kafin Ado ya bar duniya yana da shakikai yanwa. To in Ado ya bar jika da shakikai, wa suke cin gado? Jika ne, jikoki ne suke cin gado. Ya fi shakiki, su ne yayanka. Menene? A shiga kawai ko birni ma a shiga ka gani. Kaji wai yana zargin kawai mutane kawai wata na ba sun fi ji tsoro ba Allah da na cikin birni da ake danne haƙƙin mutane. Kawai zai yiwu ba sani ba, amma nan da gangan ake abubuwan. Akwai unguwanni a nan Kano wanda har yanzu wani ya zo yana kuka kakansu na biyar ba raba gadonsa ba, wai ba za a raba ba, kuma na tuce a jini. Dukiya shine Allah. Na ba da kuna gane karatun. She Ibn Abbas ya ce ku masu cewa kaka ici gado da yanwa, ya ce sai maku tambaya, me yasa yanwa ba su ci gado jikoki ba? Ya ce kowa yadda cewa mutum ya mutu ya bari jikokinsa wanda 'ya'yan maza suka haife su, to jikokin za su gaje shi, ko mamacin ina da shakikai ba za su ci gadonsa ba. Ya ce to me yasa za hana kaka cin gadon jikokinsa? Shaka ce shi ici da 'yan mamacin. Ya ce wannan an yi zalunci. Har yanzu ba gane karatun ba. A mutumin na bai kama area ba. Gashi ya ce kaif yarisni ibn ibni, ya ce jika na ina gado na duna ikhwati ba tare da yan wana ba. Amma me yasa wala arisu ana ibni ibni, don mai ni ba zan ci gadon jika na ba, shan hada ni da yan wansa. An gane? Ya ce don mai ni zan ci, kuna to in ci gado jikokina da yan wansa, ma'ana jika na ya mutu, ina son ci gado su can ce a gayyato yan wansa mu ci gado. Ya ce don mai ni kaka na mutu ina da yan wa ba su yi musharaka da jikokina ba, amma ni jika na ya mutu she ku gayyato mana ƴaƴansa yan wansa mu yi tare. Ya ce wannan kismatu diza. Ka san mangaran da ake nufi a nan, wasu fukaha na malikiya da sauransu suna gan cewa uba kawai shi na nan shi ke hana yan wacin gado. Ma'ana mutum ya mutu, mutum ne yana da ‘ya'yan maza, shi ɗaya daga cikinsu ya mutu ya bar dukiya, amma shi da ya mutu, wanda ya mutu ba shi da ‘ya'ya, amina da ‘yan wansa cikinsu ɗaya, Ina da uwansa, ina da matansa, ina da babansa. To ba alatur zai hana yanwa, zai hana yanwa. Eh, shi uban kenan. Uwan ta ci da ta doki nata da matan, uba zai kwashi dukiyan. To shi wasu malikiya sun ce to uba yake da wannan fawa, amma da kaka ne mutum ya mutu ya bari kakansa ba uba ba, wanda ya mutu yana da yanwa, ya bari mahaifiyansa, ya bari matansa, sun ce an ba mahaifiyansa nata, an ba matansa nasa, to kaka ba zai zama matsayin uba ba, a kira shi su yi musharaka da yanwa.
Maimakon uba ne shi zai.
Eh, shi ne Ibn Abbas mai kuma ce yaya kuka yarda cewa ni na mutu na da yanwa, ku doko jikokina su ci gado na ba tare da yan wanda muka ciki ɗaya ba? Me yasa ba kwa kyal ni kuma ci gadon jikokina shanga ya ce mun da yan wansa? Mangare Ibn Abbas kenan. Dan Allah an fahimci zancen? Mangana ce na akwai ana fito maku ilimi ne. A malikiyance akwai kauli
Gaskiya ne, ƙauli biyu.
cewa kaka baya cin gado ma dama akwai yan waza shi su yi musharaka. Zan kawo maku fatoyin manyan malamai.
Risala.
Shi na Bakar da Abdullahi ibn Abbas da sauran malamai suka saba sahabai. Amma ku ji nan da za a kawo maku a nan, al'aini ya yi abun ya kawo misala nan. Shi na gan cewa Shenna Umar da Shenna Ali da Zaid bin Samit da Abdullahi bin Mas'ud suna gan cewa lalle ne 'yan wasu ci gado tare da kaka.
To.
A nan malikiya suka shiga, wasu malikiya saɓani malamai ne. Me misalin su? Lakin ikhtalafu fi kayfiyat zalika, amma sun ce za a ci gadon, amma ya za a ci? Za a yi musharakan ne, uba da su su zama lizzakar misal hazi usayni ne, ko ya za a ci? Su Shenna Bakar sun rufe ƙofa. Wanda suka ce abin nan uba ici da yan mamacin, sun ce to ya za a ci, a ba su daidai ne ko a ba uba nasa nasibi a raba waɗannan? Sun yi sabanin. To saɓani ya nuna cewa ba su da nasi kenan, ba su da nasi. Da suna da nasi ai ba za a yi saɓani ba. Ka gan da aka tashi, Shena Bakar ya kawo nasi kamar yadda ya zo, Ibn Abbas ya kawo nasi, amma Shena Umar da sauran sahaban suna ce kara bar kakashi kada ya ci gado, a gya yan wasu ci. To me dalilin ku? Shi suka yi saɓani, in dai kaka zai ci gado da yanwa, ya za a yi? Na fata kuna gane wannan. Ike cewa a nan ina nuna cewa kana Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit yake cewa ya shirkul jaddu ma ikhwa ila sulus. Na fata an gane. Yanwa da kaka su yi musharaka kan sulusi. Na fata an gane. Menene sulusi?
1 bisa 3.
1 bisa 3 su hada. Na fata an gane. Wani magana ce zamu zo kansa, magana dunkule yake. Shaida Ali kuma Ibn Abbas ya taba rubuta masa, kataba Ibn Abbas ila Ali ya sa'alu. Ibn Abbas ya taba tura wasiƙa yana tambaye shi na Ali an sitti ikhwatu wa jad. Mutum ya mutu ya bar kakansa, ya bar yan wa guda shida. Fa kataba ilaihi, she na Ali ya rubuta masa an ja'ala ka ahaduhum, ya ce kamar da kaka su zama bakwai, li zakar misal hazil unsayin. Kuna gane karatun kuwa? She na Ibn Abbas ne ya rubuta ma shi na Ali cewa mutum ya mutu ya bari yan wasa guda shida da kakansa. She ya ce doko wasikan, she ya rubuta cewa to amma da kaka shine na bakwayensu, in dai gado miliyan 7 ne a raba shi kowane mutum da ya dai miliyan ɗaya ɗaya, yanda ‘ya'yan za su ci, yanda jikokin za su, yan wansa za su ci, a ba kaka haka. Amma ya ce in wasikan an raba gadon, goge wannan takardan kare ajiye shi. Eh, a har yanzu ijtihadi ke. Ku fahimci karatun fa. Ina da wani abu she ce yake ce sahabai shaninsu daban.
Ba mu da kawai karambani mutum ya tsaya yana zazzare ido wai shi ba dama ne. Shi yake cewa mutum da yake da shi tsoron Allah ai ba shi da dalili ijtihadi ke ya ce kataba Ibn Abbas ila Ali yasalu an siti ikhwan wa jadd fa kataba ilai an aj'alahu ka ahadun wa ma kitabi. An gama kuma ka goge littafin, kar ka aje shi wani doko ci ringa fatawansa, tunda har yanzu ban gane bincike ba. Har yanzu ina ci gaba. Malam ba karam sharri bani mutum sai a ra'ayinsa baya binciken ilimi. In kai fatawa yau gobe ba gan ba, ka saya ka bincika. Amma kullu kana abu ɗaya ba dama ne, wani ya sai a gunsa. Ilimi ne ba maka wahayi ba. Kuna gane karatun? To in ka duba nan fatawa shi nali ina nuna cewa in kaka zai ci da yanwa amma da su gadon su ɗaya, lizzakar misal hazi unsayin. Zaid kuma ya ce a'a, a hada sa sulusi, wanda za mu zo mu warware wannan kuma. Na ba ta gane. To sheki cewa mangan yuzkar an ana cewa an Umar wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Zaid akawir mukhtalifa, suna da maganganu amma sun yi cewa kaka zai ci da yanwa, amma kowane mutum da sabaninsa. Suna da saɓani magana. In kun fahimce shi masalan ba ku fahimce, gobe zan fito da allo shi mu kawo misali. Na gan dai wanda bai sha koko ba kallo kuke kamar jinjirin wata, ba ka fahimci abubuwan. Kuna gane karatun? To ike cewa Ibn Mas'ud ya ce mace ne ta mutu, shi ta bar mijinta, ta bar mahaifiyanta, ta bar kakanta, ta bar kakanta ko ta bar yan wanta wanda uba ɗaya. Ya ce ya za raba? Ya kamata a kawo allo karatun nan, ya kamata a kawo allo shanin ku ku gane. Karanta kai.
ماتت امرأة وتركت زوجها وأمها وجدها وأخاها لأبيها.
To kuna gane karatun? Mace ce ta mutu, shi ta bar mijinta. Na fatan gane. Yanzu miji ina buƙatar rabi a cikin gadon baki ɗaya. Ce miji zauja tana da nisf, a zauj lahu nisf, da Allah ku ƙyale shi. A kasa dukiyan baki ɗaya yana da nawa? Rabi. Ta bar uwanta umuwa. Na fatan gane. Mahaifiyar tana da kashe ɗaya a cikin kashe uku. Saboda me kashe ɗaya a cikin kashe uku? Tunda ba yanwa da yawa su hana ta, da yanwa suna na kama biyu, shi su hana ta uku su mai da ita shida. Kunda ta bari ‘ya'ya haka za, amma tunda ba kowa, uba da ta zo sulusi, kaso ɗaya cikin kashe mai nawa? Uku. Kuna gane karatun? To na fata gane. Wal akhi, na fata gane. Da kaka duka suna da gado a ciki. Ba waɗannan gani ba, wannan ba miji na da nawa? Yana da nisfi. Wannan uwa tana da sulusi. To saura waye? Saura kaka da yan za su yi musharaka kenan, za su yi musharaka kenan. To in kamar da wannan gadon, abin da ya saura sha samu zakar misa hadal usayin, kaka da yanwa, shi masu asab fara'i da su ɗauka tuku. Wannan shine fatawa Abdullahi ibn Mas'ud, wanda malikiya, wasu malikiya suka ɗauka. Na ba kuna gane wannan karatun? Kuna gane wannan? To asalin masalan, shi miji na buƙatar rabi, uwa yana buƙatar uku. In za a raba haka ba abin da zai saura. In za a mayar da shi shida, Amma da shi shida, miji zai doki nawa? Zai doki uku. Ita kuma wata doki nawa? Ta do a'a, ba ɗaya ba, ta doki biyu. Lokacin saura nawa? To ɗayan sha narke shi zuwa nawa? Zuwa biyu. Kaka ɗaya, yanwa ɗaya. Ko kuwa yanwa ya zo ikhwa ne, zama yanwa da yawa, sha amma da shi lizakar misla hazil usain. To da an fada yan adadin yanwan da yanwa kama guda biyu ne tare da kaka, na fata an gane, ko yanwa mutum ɗaya ne da kaka. To lokacin an mai da shi shida, miji ya doki rabi, ita uwa ta doki biyu, saboda sulusi a shida biyu ne, sulusi ba sudusi ba, kaso uku a doki ɗaya. Na fata an gane, uku a doki ɗaya sha kamar da ukun shida, kaga uku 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 biyu kenan, shi ta doki biyu. Rabi kuma namiji a cikin shida nawa? Uku. Lokacin saura nawa? Guda ɗaya. Guda ɗayan sha narke shi amma da shi guda biyu, kaka ɗaya, ɗan wa ɗaya. Wannan fatawan waye wannan? Ibn Mas'ud ne. Kuna gane wannan? Annan da wasu malikiya suka da zo ka zauna mutumin Allah ya ma albarka. To kuna gane karatun? To wannan sun saba wa, sun saba Ibn Abbas, sun saba shena Bakar, sun saba Ibn Abbas.
Ibn Abbas.
Wanda fatawa Abdullahi ibn Mas'ud ne. Amma shi Shena Ali shi kuma da ya an rubuta masa ya ce a goge bayan ya ba da fatawan. Na fatan gane, za mu zo kansa Allah yadda. Ko kuna so a kara maku misali? Misalin ya isa haka gane wannan. Na fatan gane wannan. Ba zai da ya ce kana zai da yusharku jad ma ikhwa ila thuluth. Wannan thuluth ake magana. Kaga da aka raba gadon shida, menene abin da zai sauran ka ba miji nawa? Miji rabi, uwa kuma nawa? Biyu. Saura nawa? Daya. Kaso ɗaya daga cikin kason sulusi. To shi na abin da ake nufi, sai su yi musharaka kai. Na fata an gane. Sheke cewa me yasa muka yi wannan? Ya ce hadisi ya tabbace manzan ya ce alhaku fara'idu bi ahlihi. Fara'id bi ahlihi, kagan zauci shi ba hana shi, ya doki nasa, ya doki nasa. Na fata an gane. Fama bakiya fali aula rajul zakar. To shine kaka da yan wasu ka zako li zakar hazmi uzayin. Shine kawo wannan hadisin a nan wurin don ku gane zancen. Karasa hadisi na biyu na.
قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر.
Mun gama da wannan hadisi.
قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا من هذه الأمة خليلا لاتخذته، ولكن خلة الإسلام أفضل، أو قال خير، فإنه أنزله أبا، أو قال قضاه أبا.
Malam, ku ji fikihin Abdullahi ibn Abbas. Ina sai fatawa idace da fatawa Ibn Abbas, ya idace da fatawa na Abubakar. She koro masai shi na Bakar wurin Allah, she koro masai shi na Bakar wurin manzan Allah sallallahu alaihi kafin fatawan. Da Allah ku fahimci wannan kadiyan. Ina sai ko yi fatawan da ya dace fatawan shi na Abbas, Abubakar. Jama'a, mutum da bashi da magabata makaryaci ne, kare yake bashi da ajini. Ajini namu ba da ka ake yi ba jama'a, ajini ba da ka ake yi ba, ajini wahayi ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da malaiku yake rayuwa ba, da sahabbai suka rayu.
Waɗannan kuma su ne mafi rahama cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabai akwai wanda suka bar iyayensu don tabbatar da wannan addinin, akwai wanda suka rabu da matansu, a wanda aka kashe su da danginsu baki da akan wannan addini. To shi na basi na so yi alfahari da fatawansa, amma yana da magabata ya faɗa. Ibn Abbas fa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a na ilimi, amma yana fifita fahimta shi na Bakar fiye da nasa. Duba abin da ya faɗa. Ike cewa shi adasana Abu Ma'amar, Abu Ma'amar ci na Abdullahi ibn Amr ibn Abi Hajjaj, na fatan gane. Kara ya ce hadasana Ayub Sakhtiyani ne, na fatan gane. Shi ke cewa shi Abdulwaris, mun fada ba yasa Abdulwaris wa ibn Sa'id al-Basri, yake cewa manzana sallallahu alaihi wasallam an Ikrima an Ibn Abbas qal amma allazi qala rasul sai Ibn Abbas ke ce amma abin da game da abin da manzana ya faɗa gaba da shi na Abakar zan gaya muku. Law kuntu muttakhiza, da na riƙe badadi ni manzan Allah min hazi umma, wannan jama'a, wannan al'umma, da zan doki badadi zuciya na ban da wani mai ƙauna she wani mutum ƙwaya ɗaya, da Abakar zan ɗauka. She da manzan Allah ne fa. Jama'a ku gane karatun. Law kuntu muttakhizan min hazi ummata khalila, da zan doki wani soyayya a keɓance, khalila shine badadi ba kowa, la akhastuhu, da na doki Abubakar. Amma zuciya na ya ta'alluku da ƙaunar Allah ba fili. Amma walakin khullatul islam, in wantaka na musulunci afdar ya fi ma. To Abubakar shi dan wana ne na musulunci. Au kala khair. To an gama mangana, kar ku hada mangana. To shi ya kawo fatawansa. In ka hada karatun ba za a gane shi ba. Ya fada maka mukaddiman da yake sai yake nan. Ce to fa inna wa bin Abbas yake cewa amma shenna Bakar anzalahu aban, ya doki kakai mai da shi uba a wajen gado. In ba ku gane karatun ba za ku jagwalgwale ne. An gama yabon, shana sa fada fatawansa. She ce fa innahu a cikin zamaninsa anzalahu aban, ya mai da kaka cewa ici gadon kamar uba. Ma'anan baba baya nan, kakan ya zo ba zai ci gado da yan wa tare ba. Aukal qadahu aban, ya yi hukumcewa in dai mutum ya mutu ya bari kakansa da yan wansa, yan wansa ba su ci gado ba, kaka zai kore su. Ya ce wannan magana shi Ibn Abbas, shi na Abakar ne. Ya ce in dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ifada ce wanda zai doki badadi zai doki shi na Abakar, kuma yayi wannan fatawan yayi shekara biyu ba wanda ya saba masa, don me ba zan koma wannan hukuncin ba? Wannan shi na ji ne, wannan shi na ji ne. Kuna gane karatun kuwa? Hanya malamai an gane? To wa zai kawo mana misali? Bismillah. Daga murya.
Abinda wannan hadisi yake nuna, Abdullahi bin Abbas yana so ya tabbatar da fatawar Sayyidina Abubakar. Sai ya koro matsayin Sayyidina Abubakar a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama koro wannan matsayin manzon Abubakar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo yana so ya tabbatar da hukuncin da Abubakar ya a rayuwarsa. Sai ce Abubakar ya yi a rayuwarsa ya yi hukunci kaka ya mai da shi matsayin uba. Shi ne abin da wannan hadisi.
Ka gane abin da nake so ku fahimta. In dai har Ibn Abbas dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma kani manzo Allah ne, kuma manzo Allah ya masa addu'a can ya bashi ilimi. Ina tuciye ina alfahari da shi na Bakar. Lannan wasu jahilai a daga cikin shugabannin shi'a nan, wanda in ka ga suransa ma ba kyan halitta, wanda ya yage fuskansa, shi ke cewa shi na Bakar bai ambace shi ba saboda yana tare da jahilai, jahilai suna gan kima shi na Bakar. To saboda haka zai yi kinaya, ya ce wani ma yi manzan bai girme shi da wani yawa ba, saboda haka za a tafi yaki ba zai yi, ya bar iyalai, ina da iyali, ana kamba masu. Ya ce wallahi ban da ya faɗa ina shan ruwa yake faɗa wannan, da ya ce kuɗa cinyan kuɗa mai fi wannan bayan Allah, a ce ana kamba masu.
To mutum a nan baki mutum wanda ba san kowaye shi ba, an bari ya sa wani masai suke baki da waɗannan. Ibn Abbas sahabi ne jalil, ike jinjina ma shi na Bakar, kuma dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai masu tuciya suna ce suna son shi na Ali ne. Ibn Abbas shi ne ya yaki Khawarijawa tare da shi na Ali. Shi ke da ilimi, shi na Ali zai tura a yi munazara da Hawarijawa, Ibn Abbas ke turawa saboda yana da ilimi. Ka zo ƙarshe a nan kai ba wani karatun ka yi ba, ba san komai, ka tara kunzumin jahilai ka ringa taba wannan na bayan Allah. Kuma abun bakin ciki, muna da wai murtazaka yan boko namu da ba su yi karatu, a ringa ba su karatun boko su ce wannan ajinin an mai da shi propaganda America. Ka ki American ka kare ma kuke yi, amma ba za a hada propaganda Saudiya da propaganda Iran ka bi goyi ba masu zagin sahabai, masu neman arziki da ba su yi karatu ba. Ku kiyaye Allah, shi sa ba za zaman lafiya ba. Ba yanda taba waɗannan bayan Allah zaman lafiya. Jahilai na ji wasu kuma gidajen sufaye nan sun ce wai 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 ana goyi baya saboda waɗannan bambanci ra'ayinmu da su shine taba sahabai. A to ina walintakan da kuke tuciya? Wani walintaka kuke tuciya kuma kuna mangana cewa an taba sahabai? Su waye waliyan kuma? Masu mummunan niyya, masu jahilan duniya. Yaushe zaka kira wali kuma ba zaka kira sahabai ba? Kuma kuna mangana son shenali ne, wala kire kuke yi. Ibn Abbas su ne gidan su kuma suke alfa da shenali da 'ya'yan shenali. Ga abin da Ibn Abbas ya fara, ya ce ya ishe ni manzo Allah ya ce law kuntu muttakhiza khalilan la akhadtu Abubakar khalilan. Saboda haka fatawa shi na Bakar shi na gaba. Ka zo daga baya ka ce wai kana son Ahlul Bait. So ai Ahlul Bait mai Ibn Abbas ba, so ai Ahlul Bait mai Ibn Abbas ba. Ga ilimi, ga yanda ga tashe wanda gidan manzo Allah ya tashi, ga tarbiya. Ina alfada shi na Bakar wani zo ƙarshe a ga mutane suna la'anan sahabbai ka ce wai wai kai sufi ne, sufi zamani, ka ringa jinjina jikinka ka ce wai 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 mu da shi a jinin mu ɗaya ne. Kare kuke, ba Allah na gaban ku ba. Munafici ne da mummunan niyya da son duniya, amma ba Allah kuke so ba. Allah kuke so ku ji abin da shi na Bakar ya faɗa, shi na Ibn Abbas ya faɗa. Wannan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka fito da shi na a cikin bakure shi baki ɗaya, in ka ciro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi na Ali ne. Shi na Ali kuma ya bari bayansa su ne su Ibn Abbas. Ga abin da yake jinjina ma shi na wani zo ya ringa tuciya. Ku ringa jin waɗannan karatun waɗannan jahilan da suke son duniya masu murtazaka. Propaganda, ina ruwan da propaganda wani propaganda shi'anci da propaganda Iran. Kuna ta zagi mutane ba gari ba da ku ringa kushe addinin Allah, ku ringa taba sahabai. Ku je kalmomin da abin da Ibn Abbas ya faɗa. Wannan shine addinin mu. Addinin da bashi da farko ba ma bukatansa. Duk addini na bid'a ba za mu yarda da shi ba. Shan koma can a gidan shugaban talika doko addini. Amma abun bakin ciki yanzu ana yin targema na turanci wali. Turanci a ringa kawo ta suniyan nasu a ringa raba yan boko namu wasu su nuko eh no ba gani ba wannan Iran su ne dai da America kuma kare ke yi, kare ke yi America san America yake yi ba kiran banza ba na ringa nuna mana propaganda. Addini ba propaganda ba ne, addini ilimi ne ba propaganda ba ne. Addini ilimi ne, tsoron Allah ne, ilimi ne ba propaganda ba ne. Ringa ta yaudaran ku. Shi ne wani a daga cikin lokacin da muka tura man wani ya fito ya ce to da Allah ku da yan shiya baki ɗaya ku bar musulmi su addinin su. Wallahi akwai wai shiya mu kuma ana kira mu wahabiyawa, su shiya kuma wai muna ma mutane a bar musulmi. To yauce ka zama musulmi? Wallahi jahilci ya kai haka. In dai baka da sahabai yaushe ka zama musulmi? Yaushe ka hadde manzo Allah? Yaushe ka san shugaban talikai? Yaushe ka san addinin ba sahabai? To amma jahilci mutum ya kai ya ce wai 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 abin da ba su yi karatun ba, murtazaka masu neman arziki. Allah kiyaye. Taib ya wannan karatun mun gani kun gane wannan karatun dai?
باب ميراث الزوج مع الولد وغيره. قال حدثنا محمد بن يوسف عن ورقاء عن ابن أبي نجيح عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان المال للولد وكانت الوصية للوالدين، فنسخ الله من ذلك ما أحب، فجعل للذكر مثل حظ الأنثيين، وجعل للأبوين لكل واحد
A'a, wajen li abawai, gaskiya, ci gaba.
وجعل للأبوين لكل واحد منهما السدس، وجعل للمرأة الثمن والربع، وللزوج الشطر والربع.
Da Allah ku fahimci wannan karatu. Lokacin jahiliya shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai canja abubuwa da wuri ba. Da ya tashi ya gane yadda jahilai suke yi aka gada. Malam gyaran sai kadan kadan. Wali duk mutum da ya zo ce a yi ciki yau, a haifi yaro yau, ci burodi, mawakaci ne. Duk mutum da kake gaina garaje bashi da jini kare yake yi. Duk wanda ka gan sun doki bindiga suna kashe mutane fa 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 a yi ajini, a ajini, to bai ma san ajinin ba, ba jini ke karanta, wani ciwo ne a zuciyarsa da tare da kunzubin jahilci da hawansa, amma ba jini ba ne. Amma tun da Allah ya harce duniya bai taba harce irin manzo Allah ba a duk duniya sallallahu alaihi wasallam. Ina da ikon da ya tura shi a Makka, a dake shi, a doki timbin rakumi a zuba masa, a gyawo shi, a shake shi. Allah yana ta kallon kayansa. Ice da shi makarama bai gaya masa yana Makka. Mutane kafi shekar 13 ya yi a Makka, sahabai ba su kai 100 ba. Addinin Allah ne fa. Allah shi ne hace mu duniya ma baki ɗaya a game da sauran halittu. Wannan duniya nawa ne a wurin Allah? Ake cuci wanda yake so, bai ce komai ba. Ka zo ƙarshen duniya, in wanka suna masallaci, ka doki bam ka sa yarin ya za a tashe shi, ka yala akbar wai a mutu. Wannan shi na jininka. Wani irin ajini? Ka san kare kake, ba jini ba ne. Duban nan lokacin ajininsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Qurayshawa ga ajininsu, bai canja shi da wuri ba, ƙyale shi yayi. Allah ya ƙyale wannan ajini don a tafi sannu. Tafiyar sannu da ilimi shi na jini. Garajen kage mutum da yake gan kowa bai iya ba shi ne, to ba jini ke yi ba. Amma bisa gaskiya ya ce miras a zauji ma'a walad wa gairihi. Ya ce an samu canji. Da mutum ya mutu, ‘ya'yansa suke gada lokacin jahiliya. Mutum ya riga ya mutu, ‘ya'yansa su gada, matansa ba sa cin gado, ‘yan wansa ba sa cin gado, uba baya cin gado, iyaye uwa ma ba ta cin gado. Wannan shine da jahiliya. Uwa ba ta da gado a wajen Qurayshawa da. Dan shi zai gada kawai, sauran a rufe ƙofa. Haka suke addinin su da. Shine nasi ya zo, Qur'ani ya zo ya share wannan, ya ba kowa hakkinsa. Wannan addini a karanta jama'a. Kar mutum dan karanta turanci irin turanci sama sama kamar turanci irin wannan imai da shi shine wayewa. Karanta addini. Iya yare ba ilimi ba ne, ilimi ilimi ne daban yake. Jin yare ba shine ilimi ba. Ka fahimci me ake yi. Ba tura akwai wanda bai karanta komai ba, amma yana da ilimin secondary, amma ya girgi. Sana'a ne yi ka ilimi, ba jin yare da tuciya ba ne, jahilci ne. Ka yi karatu. Qur'ani yare ne, ilimi na ciki, ku karanta da hadisi, ku karanta ku san me ake nufi. Yace haddathana Muhammad ibn Yusuf an Warqa an ibn Abi Najih an Ata an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal kana almalu liwalad faqat. Mutum ya mutu lokacin jahiliya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiyan baki dai aya su ɗauka, ‘ya'yan kuma maza. Wai yake kukura da wani mace ma, mace ai gadon ta ake yi. Mutum ya mutu yana ubansa ya bar amaryansa, tunda ba ita ta haife shi ba, she doki zani zuba ma kisha uwan, ya aure ta kenan. Lokacin muna kawai akwai irin wannan kawai. Kawai mutum zai ba ma guje she gaji matan kakansa, matan babansa, ba tunda ba shi ya haife shi ba. In ka gan Qur'ani na magana ko abin da aka taka ne malam, wanda ce an hana ko karku aure abin nan matan babannin naku ba haka ka kira ba wali. Akwai wani abu a kasa da yi ake yi. Na fata an gane. Ike cewa kana almalu liwalad, Duk dukiya na yaro ne. Wa kanat awasiyatu liwalidain, amma iyaye wasiya ake bari. Mutum zai mutu ci to ba baba na kaza, a ba mahaifiyata kaza. In bai faɗa wannan wasiyan ba, to yaro zai kwashe dukiyan baki da wancan lokaci. A nan za a gane cewa a daina hana mutane da suka musulunta Amerika gado. Ku fahimci zancen, bature ba shi da gado, ina da wasiya ne. Ku gane wannan karatun. Shari'a ya hana bature ne, ya hana musulmi ne kare ci gado mai arne, amma bai ce kare karɓi wasiya ba. Bature kuma a cikin kundinsa ba gado, she menene? Sauraka mutum ya musulunta ya zo bature, iyayensa sun bar dukiya, ku bare ci gadon. Me yasa? Saboda kundinsu ba gado. Wayo, ba ku gane karatu nan. La'anna za ku karanta hadisi, kar namiji, kar musulmi ici gadon kafiri. To lokacin jahiliya gadon su yanda manzala sallallahu akwai abin da ake kira gado. To amma kaga shari'a bai doki wasiya gado ba. Da jahiliya suna bar wasici su ma iyaye, ba gado ba ne. Shi Qur'ani ya zo ya goge wannan sai ya sa iyaye a layin gado. Don haka ina ture mutum na ture babansa arni ne bar kuɗi, ba za a ci ba zai kwashi kuɗin ba, saboda babansa ba shi da gado, wasiya ce ya bari masa. Ba za a mai da shi gado ba ka ce ba zai ci ba. Koi Allah ya sa ku gane karatu. Waye yaushe ka yi so dan tawaye? Kuna gane karatun? Gado lokacin iyaye ba sa cin gado, wasiya ke bari masu. Shi Qur'ani ya zo goge wannan, ya ce a sa iyaye a layi su ci gado. Ta haka ne bature da yake Birtaniya da Amerika da sauransu ba su da gado. In mutum yana tare ya musulunta, babansa zai mutu, baya cikin gado, shi ba gado yake magana, wasiya yake magana. Wasiya ce. Babansa ya mutu ya ce bar masa gado, shi ka ci kare ci gado, ba gado, wasiya ya bar masa. Kuma shari'a san wasiya, akwai bambanci wasiya da gado. Jama'a, lasa ba ku gane ba, Allah ya bani ladan. Ya za a yi da ku? Mutum bai sha koko ba, muna ta fama. Ina so ku gane bambancin gado da wasiya. Tun lokacin jahiliya yara suke cin gado, shi iyaye ba sa cin gado. Don ku gane wannan bambanci shine kana malil walad wa kanat alwasiyatu liwalidain. Fa nasakha Allah, Allah ne goge wannan saboda Allah yana ƙauna annabi, yana ƙauna addinin sa, rahama ce. Kuna ganin wannan? Min zalika ma ahaba, abin da shi Allah ya fi so yayi addinin na Allah ne, yayin da yake so shi za a yi, ba wanda wani yake so yi ba. Addini wali, abin da Allah yake so shi za a yi, shi na addini, ba yanda kai kake so ba. Fajala lizzakar misla hazil usayn, she kuma ya shigo da yan mata a ciki. Da yaro kawai ke cin gado wali. Baban ka haife ku da yawa, in ya mutu sha tura yaran mata su tafi can, bas da kima. Ina masu lillibi ɗaya, turanci da Hausa biyu, ana neman yanci bani Adam, ana neman yanci mata. Umar, to wallahi aji ne yayi wannan kafin ku zo jama'a. Wai a daidaita abin nan gado tsakanin maza da mata. To namiji ya ciki shekara mai zuwa kuma ku yi ciki mana mu zama ɗaya. Sha akwai bambanci a rayuwarmu. In kuna so mu zama ɗaya, namiji ya ciki an haihu shekara mai zuwa kai maki yi ciki a haɗu a yi ɗaya. A sha akwai bambanci halitta yadda fakewa kawai. Ina mai ina sun san menene duk shirme. Mutum bai kanta addini ba, mai yana cin gyara addini. Yanzu jama'an da muke ciki, jama'a ku gane an saki kanwanka yanzu na zai dire. Musamman a nan kasa Hausa. Mutum zai saki ina fama da bala'in talauci, shi saki uwan da yayan baki ɗaya kore su tabi. In ka ga yan zo masa shi zai ce ai ni na san ni uba ne. Yarinyan an ja na zancen kawo goro kenan. Shi ce ai ni ne uba. Saboda ba ruwansa da dokan sama, ba ruwansa da dokan arnan, ba abin da ya dame shi. Yanda yake gan dama yake rayuwa. In ya saki uwan sai saki da yayan baki da. Ina yarinya za ta tafi? A wajen dangi. Ta ci ta sha. Shine za a raba su gado guda biyu, wai an sa wani mayafi a nan wace da makikin tabaro, you know, ana neman hanci aje ina. Tun yaushe Amerika take rigima cewa a yi yanci? Amerika namiji mace ta taba hawa? Shi lalla wannan karo ne birnin kantin wannan matan la Allah za ta hau. Ita la oho. Lalla ya za ta samu abin sa. Ana wani mangana. To kaga nan Wa ja'ala li walidaini li kulli wahid minhum as-sudus. Shi ce iyaye an mutu suna da fardin su ɗaya daga cikin uku. Anan kagan uwa da uba gadon su ɗaya, duk aninin su ɗaya ne in dan su ya mutu. Wa ja'ala al-mar'ata sumun, ya mai da mace ita mata ci gado. Lokacin wali mace ba komai ba ne, ita ma gadon ta ake yi. In kana neman jahiliya ka koma jahiliya, ka koma yadda suke. Wani kasa ma a duniyan har yanzu, ƙasashen can Hindiya nan, family da ya shi su aure mace ɗaya don economic. Ku riƙa karanta tarihi. Gida ɗaya in za ku aure shi ku doki mace ɗaya, ku bakwai shi ku ringa kenke da kowa ina da rananta, da rubuta lamba ƙofan gidan. In kun haife yaran shi ku sa sunan familin. Ana yi yanzu nan muna katu jami'a can mun haɗu duniya ake ba mu labarin ƙasashen Asiya can. Amma irin wannan turawa ba sa magana kai. Mace ɗaya family ɗaya za su aura, kuma 'ya'yan ba na kowa sha sa suna familin. Amma za a zo a raina jinin namu. A kan kallawa ka san kin Allah ake. Ka gane? Da ga mace ba ta cin gado, wa ja'ala limara ta thumun. Shi Qur'ani ya ce mace in da miji ya bari miliyan 80, ita tana da miliyan 10. In da bari 'ya'ya make na, tunda 'ya'yanta za ta ci gado. In ma bata da 'ya'ya wa rubu'u, amma da ta ci rubu'i a kasa dukiyan baki ɗaya huɗu ta doki ɗaya. Wali zauji miji kuma alahal shatar zai ci rabi. In kuma in ba in da akwai 'ya'ya amma da shi rubu'i. Me yasa aka ba miji rabi? Saboda yayin da matan take cikin gidan take neman arzikin, dole namiji na da nasibinsa a ciki. Ba za ka gane ba sai dai ka sa matanka makaranta, kai za ka kai ta lokacin sanyi, kai za ka kai ta abin nan, kai za ka nemo kudinta, in za a sata kai ne, kai wani wuri ma kai kake kula da kayanta, ka zama abin nan mijin ajiya. To in an ci dole a baka wannan abu. Eh, mace ba yanda za matanka ta sa kuɗi a gida kana nan, kai fakirin da ba za ka zama mijin ajiya ba, shan aike ka. Ka sai mata shi sai aike ka da wayo. Ai dan la doki motar na ajiya doko baka da naka. Cefane baka iya ba. Ƴaƴan ita take wanke su, ta sa ma kekin tabaro ta kai su makaranta, kana kwance. Don me ba za a ke ka ba? Baka da wani amfani, namiji ne amma sha ake ka baka da shi. Ya jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.